Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Muqaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر قوتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية، وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، شهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته على طهار على أبرار الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wanda yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai albarka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai tumin albarka. Wanda idan mun manta ba, jiya wata mata ta rubuto tambaya akan bayani da muka yi shekaran jiya na haihuwa, amma shin wata tambaya ne ta yi?
Hajiya Hauwa Musa ta rubuta tambaya daga Lagos. Da mijinta yana kyautata mata a lokacin tana da ciki da ta ɗan fara haihuwa, sai ya zamana yanzu ya ɗan canza sakamakon bai samu haihuwar ɗa namiji ba. To sai ta ji karatun ka kayi magana game da Sayyida Maryam, inda ita ma an yi burin ta zamo namiji ne, sai Allah ya ba da ita a mace. Sai take barin to malam wani addu'a ko wani shawara ko mai malam zai ce game da ita, saboda ita tana buƙatar ta samu ɗa namiji, wanda sanadiyyar haka yanzu mijin ya mata kishiya kuma ba ta samun kulawa sosai a gare shi. Ita laifinta kawai ba ta haifi ɗa namiji ba. To tana buƙatar malam ya ba ta shawarwari da kuma addu'o'i dan tana buƙatar ɗa namiji.
To dai karatun da muka yi a baya akan ita mahaifiyar Nana Maryam mai suna Hannatu bintu Faqud, muka cewa ita ma ta roƙa Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah ya bata ɗa namiji ne ita, sai kuma Allah ya bata ‘ya ta mace, sai ya bata Nana Maryam. To da Allah ya bata Nana Maryam ne, ita ma burinta dai Allah ya bata namiji ne. To ma wannan mata ita ma burinta Allah ya bata namiji ne ba. To dai a nan da farko abin da nake so ita wannan mata ta gane da ita da mijin nata shine sun fahimci cewa lallai Allah shi ke ba da ɗa namiji ga wanda ya so, kuma shi ke ba da ‘ya ta mace ga wanda ya so. Kar ya ga cewa wai ai shi saboda shi yana sai abin da yake so Allah zai ba shi. Allah in ya ga dama ya baka namiji, in ya ga dama ya baka mace.
In ya ga dama ma ya zama kana da 'ya'ya mata, kana da mazan ka ko ƙila uku ko mata biyar. In ya ga dama zai iya haɗa maka su, kana da maza kana da mata. In ya ga dama ma ya mai da mace bakarara ko ya mai da mutum bakarara, bi ma'ana wanda baya haihuwa kwata-kwata. Ƙila kaga baka haihuwa ko aure huɗu za ka yi baka haihuwa ba, in dai Allah ya kaddara za ka haihuwa, kowane irin aure za ka yi. Ko mata ta zama bakarara ta ce ita ba ta yi da wannan mijin, ta je gun wancan, duk me za ta yi ta zama bakarara. In dai ka ga mata ba ta haihuwa, to in Allah ya gama sai mai da mace bakarara, ka gani. Amma yanzu wannan Allah ya samu ya bashi ma matan, amma ya zo yana nuna shi bai gode ma Allah ba ko kenan, tun da shi maza kawai ya fi so, shi ba san matan. Allah shi ke ba mu wanda ya so, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasa wa yahabu liman yasha'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukurana wa inasa aw yaj'al liman yasha'u aqima. To Allah subhanahu wa ta'ala mulkin sama da ƙasa duka lillahi na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Yana ba 'ya'ya maza ga wanda ya so, ya ba 'ya'ya mata ga wanda ya so. In ya ga dama ma ya haɗa mazan da mata duka ya baka. In kuma ya ga dama ma ya mai da mace bakarara ko kai ya mai da kai bakarara mara haihuwa. Duk wannan Allah shi ke da iko akan haka. Ba wani zai zo yana ma wai challenge akan shi me yasa aka mishi kaza. Dan shi Allah ba a tambaye shi akan abin da yake yi. La yasalu amma yafalu wa hum yusalun. Saboda haka kawai ka jira ikon Allah, kar ka jira kai an ba kaza, kai baka bukatan kaza, kai sai dai kaza. Ba wannan, ba a ma Allah haka. Allah in ya ga bayan baka ya baka. Amma to tambayan wannan mata ba direct to amsan ta zamu bada ba, zamu bayani ne a kore, domin cewa mun lura bayanin yana cikin hadisi na hudun ne dai cikakke, wanda ya zo a cikin arba'un nawawi. Bayanin cikakke yana cikin arba'un nawawi ne. Amma kuma shi ai bai fara da kan haka ba, sai ya fara da bayani akan halittan ɗa. To ma ɗin daga bayanin halittan ɗa za mu fara har mu zo yadda ake yi a samu ɗa namijin da ya ta macen, dukkan mun zo za mu ji. To da farko dai muka ji a hadisi na huɗu a arba'un nawawi manzon Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi, wanda wannan hadisin kuma Abdullahi bin Mas'ud da rawaito shi daga manzon Allah ya ce wa huwa sadiqul masduq, sai ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan misl zalika thumma yakunu mudghatan misl zalika. Cewa Abdullahi bin Mas'ud da zai fara wannan hadisi sai ya ce wa huwa sadiqul masduq, shi fa manzon Allah mai gaskiya ne, abin gaskatawa ne. Domin shi manzon Allah duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ba son zuciyar shi yake faɗa ba, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala yake mishi wahayi, domin cewa shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To manzon Allah fa duk abin da ya faɗa shi wahayi Allah yake mishi, ba son zuciyar shi yake faɗa ba. Sai sa Abdullahi bin Mas'ud ya ce to wa huwa sadiqul masduq, shi mai gaskiya ne abin gaskatawa. Kuma bayan haka abin da manzon Allah zai faɗa mana a wannan hadisi abu ne wanda ya shafi ilimin gaibu. Duk ilimin mai ilimi, duk binciken mai bincike bai isa ya gano wai cewa wai ko ɗa namiji za a haifa ko ya ta mace bane, bai isa ba. Balantane dama a wancan lokacin su ba su da na'ura da za a gane ko ɗa namiji ne, balantane a ce ai na'ura aka haska aka gane ko namiji za a haifa ko na mace. A wancan lokacin ba su da wannan na'uran, ba su da na'ura. Amma sai ga shi ko a yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya mana bayani talla talla sala sala, ya ce mana inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi. Manzon Allah ya ce 40 yawman nutfatan, cewa lallai ɗayan ku ana mai haɗa halittansa ne fi batni ummi, a cikin mahaifiyarsa. A cikin mahaifiyarsa za a haɗa halittar mutum. 40 yawman nutfatan, kwana 40 yana mai gudan mani, kwana 40 kenan. Sun mai kunu alaƙatan, daga nan kuma sai koma sandararren jini haka ba narkakke ba.
To a nan gurin malamai suka yi bayani talla-talla akan wannan hadisi, saboda bayanan da malamai suka yi bayani ne mai faɗi, na da faɗi sosai. To amma a cikin wannan bayanan ne za mu zo har mu ji tambayan wannan matan da ta yi. To da farko malamai dai suka ce idan maniyin namiji ya haɗu da ruwan mace, ko kuma dai in ce ita ma ɗin nata hakan, amma duk da malamai sun ce ita na mace nata sai dai a ce mishi ma'ul mar'ati, ruwan mace. To idan ya haɗu da na namiji sai su watsu. In suka watsu ne tsawon kwana 7 sai su haɗu da wasu kumfa-kumfa. To fa in sun haɗu da wayannan kumfa-kumfan ne, a tattare da su wannan ruwan akwai wasu ƙwayoyika, ƙwaya-ƙwaya birjik, ba ɗaya ba suna da yawa. To duk ƙwayan da ya shiga cikin mahaifa, to wannan ƙwayan da ya shiga in za a halicce shi ko ba za a halicce shi ba sai ya shiga. In aka yi sa'a biyu suka shiga, za a iya haifi 'yan biyu, Hassan da Husaini. In uku suka shiga za a iya yan uku. Wanda dai Allah ya kaddara za a halicce shi ko ba shi za a halitta ba a wannan ƙwayan sai shiga cikin mahaifa. In ya shiga cikin mahaifa, dama akwai mala'ikan mahaifa, sai ɗau wannan ƙwayan sai ya ce ya Ubangiji, mukhallaqatin am ghayr mukhallaqatin, za a halicce shi ko ba za a halicce shi ba? In Allah ya ce mukhallaqatin za a halicce shi, a sai kale shi. In kuma Allah ya ce ghayr mukhallaqatin ba za a halicce shi ba, sai ya zama jini, sai ya fito mahaifa ya watso shi ya zama jini. Amma ko in dai bai fito ba ya zama jini ba, yana nan a ciki. In Allah ya ce za a ce, sai mala'ika ɗaya ya kale shi. Yana wannan ƙwayan sai Allah subhanahu wa ta'ala tsawon kwana 40 sai Allah ya umarce shi wannan ƙwayan misali ya koma jini sandararre, sai ya koma wani sandararren jini haka, amma ba na kake ba yanda ba zai zubo ba, sandararren jini zai koma. Kuma da shi ne fa daga nan ne za a zo ana halitta mutum. Domin Allah ya faɗa a cikin suratul Alaq, suran da aka fara saukarwa a cikin Alƙur'ani, cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Cewa Allah ya ce mun halicce mutum ne min alaq, daga sandararren jini ba narkakke ba. To wannan sandararren jinin Allah sai ya umarce shi zama sandararren jini. To in ya zama sandararren jini, a cikin haka zai dinga kasancewa har tsawon kwana 40 shi ma ɗin. Ma manzon Allah ya ce misali zalika sun mai kunu mudugatan, misali zalika, kwatankwacin wannan kwana 40 ɗin. To shi ma ɗin kwatankwacin haka yadda na wannan ƙwayan yayi, shi ma ka na sandararren jini zai shi ma misali zalika kwatankwacin wannan kwana 40 ɗin, shi ma sai kwana 40. In yi kwana 40 kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi bisa ga yanzu ya canza ya koma wata tsoka haka wanda bata wuce ka taune ka haɗe ta ba, zai zama ɗan tsoka. Sai manzon Allah bai ce lahmun ba, sai ya ce su mai kunu mudugatan. Manzon Allah ya ce mudugatan, ɗan wata nama na wanda bata wuce ka taune ka haɗe ba. To a wannan kasancewan da yake yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala sai kuma ya umarci mala'ika bayan tsawon kwana 40 shi ma ɗin misal zalika, kwatankwacin kwana 40, sai manzon Allah ya umarci mala'ika. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci mala'ika misaga ya je ya ɗibo ƙasa a faɗin duniya. To inda mala'ika fa ya ɗibo ƙasan nan, a nan fa za a yi kabarinka, a nan za a binne ka. Ko da ka mutu can wani garin ne, ba nan aka ɗibo ƙasanka ba, sai an zo hannan inda aka ɗibo, a nan za a binne ka. Tun nisan guri, ko ƙila can London kake, iyayenka a nan suke, a nan ka mutu. In dai a Zariya kake, sai an ga ya kamata kai a kawo ka Zariya ne mana, za su ga tunanin haka, sai kuma a kawo kan zai iya yiwuwa a nan kuma to ma aka haƙa aka ɗibo ƙasan nan naka, nan aka ɗibo ƙasanka, aka cakuɗa da wannan ƴar naman. Fa ƴan wannan naman ne da ita sai a haɗa da ƙasa, sai a fitar da surorinka. To a cikin waɗannan yanayin ne sai zamo cikin yanayi guda biyu. Yanayi na farko ba a ga an fitar da suranka ba, amma a yanayi na biyu kuma an fitar da suranka, ido, hanci, komai, baki, kunni, komai na jikinka abubuwa an fitar da shi, kana ɗan wannan ɗan tsokan.
Za a gama fitar da komai naka da kafa da komai. To a cikin haka sai kaga mutum yana karuwa, yana karuwa, yana karuwa cikin siffa na mutum da mafi kyawun daidaituwa. To haka ne in lokacin fitowar shi yayi sai ya fito, in kuma bai yi ba haka za a jira har sai lokacin fitowar shi yayi. To haka Allah subhanahu wataala shi ke da ikonsa. To amma a nan za mu yi bayani a musulunce, to shin yaushe ne ko ya ake yi a samu ɗa namiji ko ya ta mace? Kuma ya ake yi ɗa ya zama yana kama da mahaifinsa? Kuma ya za a yi ɗaya ta yi kama da mahaifiyarta ko kuma dai ɗan ya ake yi? To a nan gurin dai malamai sun ɗan yi bayani sosai, amma da farko za mu ji bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi in ana so a samu ɗa namiji. Kamar yadda ya faru wanda cikin malaman Yahudawa dogon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, shin ya za a yi mutum ya samu ɗa namiji? Me za a bani yadda ya dai za a yi a samu ɗa namiji? Kuma ya za a yi a samu ɗa ta mace? Wata hanya za a bi? Sai manzon Allah ya ce mishi, ai kawai dai iza ala maniyyu rajuli maniyyal mar'ati azakarun bi iznillah, wa iza ala maniyyul mar'ati maniyyar rajuli unsa bi iznillah. Manzon Allah ya ce idan ruwan namiji ya zamo shine a sama, na mace kuma a ƙasa, kaga ga shiga kenan, ne ga shiga sai na ta zuwa ƙasa, kaga na shi a saman kenan, to za a samu ɗa namiji da yardan Allah. In kuma ruwan mace ne ya zo a sama, za a samu ɗa ɗaya ta mace da yardan Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa haka. To da manzon Allah ya faɗa haka, to sai malamai kuma suke ta tattafa albarkacin bakin su, suka ce a to ta manzon Allah da ya ce za a samu ɗa namiji, to ya za a yi shi ruwan namijin ya zo a sama a samu ɗa namijin? Kuma ya za a yi ruwan na macen ya zo a sama a sami ƴa ta mace? Ya za a yi? To malamai sun tattofa albarkacin bakin su. Wasu malaman suka ce kamar irin su malam Dr. Abdulrahman Yahya ya faɗa a cikin littafin sa mai suna Al-Muktasar Al-Mufid fi Tadid Al-Wulud, ya ce abubuwan da namiji zai yi don ruwan shi ya zamo a sama a farko a samu ɗa namiji shine, da farko dai abin da namiji zai yi shine, dama abubuwa 10 ya kawo, dalilai 10 ya kawo. To na farko shine idan namiji yana yawaita shan halib, ma'ana madara da abin da ke da ma'anarsa, in yana yawaita sha shine na farko kenan. Na biyu kuma mutum namiji ya dinga karanta cin, ya dinga yawaita cin soyayyen kifi, ya dinga yawaita, amma shi kuma madara ya dinga karanta shan shi, amma shi kuma soyayyen kifi ya dinga yawaitawa, kuma kifin mai gishiri. Na huɗu ya ce, na uku ya ce ya dinga karanta, ya dinga yawaita cin nama mai gishiri, ya dinga yawaita cin shi. Na huɗu kuma ya dinga yawaita cin abubuwa masu gishiri, in ji abu yana da gishiri ya dinga yawaita ci. Na biyar ya ce ya dinga yawaita cin korayen abubuwa kamar su fruit, ya dinga yawaita su. Na shida ya ce ya dinga yawaita cin citta. Na bakwai kuma ya ce ya dinga yawaita shan shayi da Lipton. Na takwas ya ce ya dinga yawan shan abu masu tsami, in abu yana da tsami ya dinga yawaitawa. Na tara kuma ya ce zai bar wannan abun ne lokacin matar tana ɗaukan ciki zai daina. Kuma sannan bugu da ƙari ita ma ɗan ba za ta ji nauyin cikinta ba in daina yin waɗannan abubuwa. Sannan kuma na goma ya ce kuma sannan in ya kai ta asibiti ya dinga shawara da ɗabib, ma'ana Dakta, don neman ƙarin bayani da kuma shawara. Ne shi ya ce haka, amma ko in aka haka to in sha Allah zai ruwan shi zai zo a sama a samu ɗa namiji bi izinin lahi, in ji malam Dr. Abdulrahman Yahya. To amma kuma shi a na namiji a gurin korayen abubuwa da aka ce dinga yawaita korayen abubuwa har da su wake, dinga yawaita cin wake, shi namiji kenan. To in aka yi haka ya bi wannan tsarin, Insha Allah sai a samu ɗa namiji da izinin Allah. Kaga sai mun shi zo a sama a samu ɗa namiji ya gashi ga mahaifa kenan. Amma ita ko ta mace in tana so ta samu ƴa ta mace, ko kuma kai namiji kana so ka samu ta macen, yanda za ka yi shine abin da za a yi a samu ya ta mace, abubuwan nan da muka ce shi namiji ya yawaita, ya dinga yawaita cin kifi soyayye, nama menene, ita abu mai gishiri ta dinga karanta, duk abubuwan da muka ce a nan ya dinga yawaitawa, ita kuma sai ta dinga yawaitawa. Amma kuma ban da halib, madara, ita ba karanta shi ba za ta yi ba, ta dinga yawaita sha shi madara. Wake ma ta dinga yawaita shi. Shi abubuwan da aka ce karanta ta yawaita, madara kuma ta sai ta yawaita, shi kuma sai karanta. Ka gani, to insha Allah in aka bi wannan tsarin za a sami ƴa mata mace. In ji Malam Dr. Abdulrahman Yahya ya ce haka. To kaga da fatan wannan tambaya na wannan mata da ta yi, Allah sa ta fahimci tambayanta. Kuma mun dai ji bayanin yadda namiji zai zo a sama a samu ɗa namijin da yardan Allah. Wanda kuma ga ƙarin bayani da malamai ma suka yi, suka ce to ya za a yi ɗa ya zama yana mai kama da mahaifin shi ko da mahaifiyar shi? To dai Malam Usman bin Umar Albunas ya ce yadda za a yi ɗa ya zama yana kama da mahaifinsa ko mahaifiyarsa shine idan maniyyin namiji ya fi yawa a cikin mahaifa, kaga wannan maniyyin nata da ya fi yawa a mahaifa, to ɗan da za a haifa sai ya kama da mahaifinsa, tunda nashi ne ya riga shiga mahaifa. To kaga ɗan da za a haifa sai fi kama da mahaifinsa, in ji Dr. Abdulrahman Yahya, in ji Malam Shekumar Albunasi ya faɗa haka. Idan nashi ya fi yawa kenan, ko da na macen shi ya riga shiga mahaifa, in ƙila nata ya riga shiga mahaifa, amma kuma nashi da ya biyo a ƙarshe sai ya fi yawa, kaga za a sami ya ta mace kenan. To nashi sai ya fi yawa, yadda za a haifa za ta yi kama da mahaifinta ne, tunda cewa nashi ya fi yawa. Amma ko in ko na macen ne ya riga shiga, ko idan namijin ne ya riga shiga, nashi ya riga shiga, sai nata ya biyo a baya, kaga za a samu ɗa namiji kenan. To sai nata ya fi yawa, ya tarin jaye nashi, ɗan da za a haifa zai yi kama da mahaifin shi. Ko kuma idan nashin ya fara shiga ya fi yawa, kaga ɗa namijin zai yi kama da mahaifinsa. In nata ya riga shiga, ɗaya ta macen da za a haifan za ta yi kama da mahaifiyarta. To ka gani, saboda haka kamar yadda malam ya faɗa mana kenan, shi Malam Usman bin Umar Albunasi kenan yadda ya bayani. Wanda kuma za a iya fa abu duk wa'annan tsarin ana nufin a samu ɗa namiji, sai Allah ya ba da ƴa ta mace. Kuma zai iya zama ana nufin a samu ta macen, Allah kuma ya ba da namiji. Ka gani, duk Allah da ikonsa, in ya ga dama duk zai iya yin haka. Ka gani, wanda kuma zai iya zama ma yaron ya zama baya kama da mahaifin nashi, baya kama da mahaifin nashi. Ah, to ta ina kuma? Domin cewa idan ka ga ɗanka baya kama da kai, baya kama da mahaifiyarka, sai kai bincike a danginka wane ne yake kama da shi. In ka haka, to jijiyan shi ta ce sai ta halbe ɗanka, sai zo yana kama da shi, kai kuma baya kama da kai. Domin haka ta faruwa wata rana a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wani balarabe ya aka matar shi ta haifa mashi da baki. Ah, sai mamaki, shi ga shi ba baki ba, matar shi ba baka ba, ta ya ɗan shi zama baki? Sai ga kai wannan fa ba ɗan shi ba ne, tunda shi baki, shi kuma shi ba baki ba, matan ba baka ba. Sai ya kai ƙara gurin manzon Allah, ya ce ya Rasulullahi, matana ne ta haifa mu da baki. Ah, sai manzon Allah ya ce menene? Ya ce ni fa wannan ba ɗana ba ne, tunda ni fari ne, matana fara, shi kuma gashi baki. Ah, ta ina haka? Sai manzon Allah sahibul hikimati sai ya ce masa hallaka min ibilin, shin kana da raƙumi? Sai ce na'am ya Rasulullah, ina da ita. Manzon Allah ya ce wani iri? Ya ce ja. Manzon Allah ya ce a tattare da ita akwai ɗan wani kalo-kalo na ash? Sai ya ce eh. Sai manzon Allah ya ce ah, to.
To ya haka ita da za ce kuma wani kala ɗan taɓe ta, zai ce ƙila daga cikin dabbobin ne wata ‘'yar uwarta ko wani ɗan uwanta ne ya jijiyar shi ya halbe ta, sai ɗan wannan kalan na shi ya shige ta. Sai da kama ai haka ne, ɗan nan naka da kaga baya kama da kai, a danginka wata jijiya ta wani ɗan uwanka ta halbe shi, sai zama baya kama da kai, yana kama da wannan. Ƙila kai ka haifi ɗa ka gan shi kai baƙi, matarka baƙa, shi fari, sai ka duba ka ga ana saman kuwa ne fari, sai ga ƙila ƙanin ka ne ma, ƙanin ka fari ne, sai gan shi yadda suke ɗan kama kamar su ya shige, sai ka gane cewa to jijiyan ƙanin nan naka ne ashe ya ta halbe shi, ka gani. Kuma za a yi yin hakan ya zama baya kama da kai, baya kama da mahaifin nasa. Indi malamai suka yi bayani haka. To da fatan mun amfana da tambayan da wannan mata ta yi, biiznillah Allah ka mana fahimta kuma da ganewa. A yau kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na jiya, inda ba mu gama bayani ba, shi ma ɗin dai lokaci ya halinsa. Muka ji suyawa, muka yi bayani akan cewa wa ushribu fi qulubihim al-ijla, aka shayar da zuciyarsu san bautan ɗan maraƙi, su wa'annan Yahudawa ta wani Isra'ila. Kawai su suka ji suna son bautan ɗan maraƙi lokacin da Musa Samiri ya zo musu. Kuma shi Musa Samirin nan mun ji a baya cewa shi mala'ika Jibrilu ne fere ne shi. Shi kuma Annabi Musa a gidan Fir'auna ya taso. Fir'auna ya rene shi a gidan shi ya taso. Yanzu duk hankali kawai, a alal misali a ce maka da wanda mala'ika ya rene shi don da Fir'auna ya rene shi, wanne zai fi zama annabi? Ai mutum zai ce a wanda dai mala'ika ya rene shi, tun da wannan dai mala'ika ne. Amma kuma sai zama da cewa mai Allah ya kaddara cewa wannan mutumin kirki ne, wannan shi kuma mutum banza. Sai ya sa ya zamo cewa shi Musa Samiri sai zamo dama tun fil azal Allah ya kaddara cewa shi ba fa mutumin kirki ba ne. Can amma Allah ya rubuta, kuma gashi mala'ika ne ya rene shi. Shi kuma Annabi Musa Allah ya rubuta dama can tun fil azal mursali ne ma, duk da ya mata so a gidan Fir'auna, balantane a ce ai zai iya zama ko halifa ma Fir'auna, tun da yayin da yake ganin ayyukan shi. Amma shi kuma wannan sai Annabi Musa ya zama ma mursali. Kaga abin da Allah ya kaddara tun fil azal abin nan zai tabbata. Domin cewa tun kana fa cikin mahaifiyarka duk abubuwan da za ka yi kafin ka fito, Allah zai umarci mala'ika ya rubuta duk ayyukan da za ka yi. In ka fito gashi gashi za ka yi kaza, za ka yi wannan, duk Allah sai ya umarci mala'ika da ya rubuta. To fa in mala'ika ne rubuta wa'annan ayyukan naka, to kaga duk in ka fito ciki, ka fito ka zo duniya, yanzu fa duk ayyukan da za ka yi yana rubuce. Ko me kake nema ba za ka same shi ba in dai ba a rubuta a littafin nan na ayyukanka ba. Ko ta hanyar wa za ka bi, ko kuɗi kake buƙata ka ranka talaka, ka bi ta wani hanyar wani mai kuɗi zai jona ka da wani mai kuɗi don ka samu dukiya. In dai ba a rubuta hakan ba, ba a ƙaddara hakan ba, Allah bai sa mala'iku su rubuta cewa in ka fito za ka samu kaza da kaza ba, ko hanyar wa za ka bi kana neman kuɗin nan ba za ka samu ba, saboda mene? Allah bai ƙaddara ba. Kuma in Allah bai ƙaddara cewa za ka zama mutumin kirki ba, ko gurin malami babba da ake gani mutumin kirki ne, ko wane ne shi, in dai ko tasowa a gidan shi kai, in dai Allah bai kaddara kai mutumin kirki ba ne, sai dai ka taso ka ganka a mutum banza. Kuma ana ganin malamin nan ya kamata ka bi halayen shi ma na mutanen kirki, in sai aka saba na hakan, saboda cewa Allah ya kaddara tun fil azal kai ba mutumin kirki ba ne kai. Ka gani haka abin yake. In Allah ya kaddara to fa dole ne, in kuma Allah bai kaddara ba, kaga mala'ikun nan su ba su rubuta ba, tunda su la ya'suna Allah ma amruhum. In Allah ya ce su rubuta, sai su ce za ka samu kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za. Saboda haka duk ayyukan da kuma kaga kayi, mala'ikun nan fa sun riga su rubuta shi ne. Duk ayyukan da za ka yi, domin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun lura za mu ga hadisin manzon Allah da yake cewa yumaru bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. To wannan hadisi na manzon Allah da ya ce za a umarci mala'ika bi katabi rizqihi, Allah zai umarce shi rubuta arzikinka wa amalihi. Allah zai umarci mala'ika bisa ga a rubuta arzikinka da aikinka. Aikinka duk sai an rubuta, za ka yi kaza, za an kafto za ka yi kaza. Dukiyanka, in za ka samu dukiya, za a rubuta za ka samu kaza da kaza. Aikinka duk sai an rubuta, da ajalinka duk sai an rubuta. Mashaƙi au sa'idan, kai mai arziki ne ko mara arziki. To nan shaƙiyin au sa'idan ba ana nufin fa na dukiya ba ne haka, ana nufin cewa kai mutumin kirki ne ko kai mutum banza ne, kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, duk sai an rubuta fa. In ma za a sa fokar rayuwanka za ka irin yan wuta ne, a ƙarshen ka za ka yi kaza ka shiga aljanna, duk sai an rubuta. Kuma in ka fito wa'annan ayyukan za ka zo kana mai bayyana su, kana aikata su, saboda mene? An ƙaddara dama can can wannan ayyukan za ka yi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa wallahi allazi la ilaha ghairuhu inna ahadakum ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab wa ya'mal bi amali ahli an-nar fayadkhulaha, wa inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi alkitab wa ya'mal bi amali ahli al-janna fayadkhulaha. Manzon Allah ya ce lallai ɗayan ku za ka ga mutum yana aiki irin aiki ɗan aljanna, fi ma yabdu linnas, za ga cewa a bayyane dai a idan mutane wasu in sun za su ce kai wannan dai ɗan aljanna ne, jin take aikin alkhairi, ge wannan, ge wannan, ge sallah, ge wannan, ge wannan, Umar umarnin Allah ne nabi, za ku sha mutumin kirki ne, a dai bayyane kowa zai ga ka. Amma in Allah ya kaddara cewa a ƙarshen lokacin shi ga abin da zai yi, wani abin fa zai iya zama saura wani aiki na alkhairi kaɗan zai aikata ya shiga aljanna, sai ya ɓata aiki, ya wani aiki ne sai ya shiga wuta, sai ya shige ta, ya tsakanin shi da aljanna bata wuce zira'i ɗaya ba, kuma sai ya aikata aikin da zai kai shi wuta, sai ya shige ta. Hakan ya ka kaga mutum ana ganin shi mutumin kirki, sai ƙarshen rayuwarsa ya je ya aikin banza kuma ya mutu. Saboda haka son ka yi wani aikin ko wani alfasha, baka san ƙila a yau za ka mutu ba, ko yaushe za ka mutu. Ƙila a ranar za ka yana tunanin ka yi aikin banza, kuma ƙila a ranar za ka mutu. Ka gani. Wanda kuma Abdullahi bin Amr bin As ya ce ya rantse da wanda ran shi ke hannunsa, bawa fa ba zai taɓa samun wani abu ba a duniya in dai Allah bai kaddara zai samu wannan abun ba. Amma ko in dai Allah ya kaddara, ko ta ina ne sai ya samu wannan abun. Ka gani. In Allah ya sa mala'iku su rubuta cewa in ka fito aikin irin ayan wuta za ka yi, a ƙarshe ka irin aikin 'yan aljanna, haka ba zai tabbata ba, sai ya tabbata dole ka fito kuma ka ga irin aikin 'yan wutan, a ƙarshe kuma tsakaninka da tsakanin wuta zira ɗaya rage maka, sai ka yi aikin 'yan aljanna, sai ka afka cikin aljanna kuma. To ka gani. Saboda haka kawai za mu dage ne da yin aikin 'yan aljanna. Kar ka ga cewa kai ka daɗe kana taimaka wannan aikin, bar ka ɗan dawo wannan aikin ko ka koma, kusan ƙila a ranar da kake maganan ba, a ranar za ka mutu, kuma ka je ka aikata ka shiga wuta. To ka gani. Kawai sai dai mu ta yin aiki, mu ta yi. To shi wani sahabi da ya ji wannan hadisi, da manzon Allah ya ce kowa Allah subhanahu wa ta'ala zai umarci mala'ika ya rubuta ayyukansa da ajalinsa, in mai arziki ne shi, in mara arziki ne, in mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. A shi wannan sabon yana jin hadisin nan da manzon Allah ya faɗa, sai ce a ya Rasulillahi, me zai hana ma kawai mu daina aiki, tunda dai Allah ya ce nan aljanna, sai ka daina aiki mu jira kawai hukuncin Allah. A'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce mishi, la i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Manzon Allah ya ce mishi, a'a, ku fai aiki, kakka ga cewa a'a kai gaskiya tunda dai Allah ya rubuta yan aljanna ya rubuta yan wuta, ku bar aiki. Manzon Allah ce ku yi aiki, domin kowa fa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi ne kuma ya sauwaƙe mishi aikin da zai yi. In kai ɗan aljanna ne, aikin ɗan aljanna Allah sai ya sauwaƙe maka shi. Kamar yanzu sallah, shi musulmi mu'mini da inda cikakken mu'mini ne, Duk ibadan da Allah ya ce ai, zai ga shi in bai ba zai ji fa kaman bai da lafiya, zai ji kwata-kwata shi in bai ba ba zai ji da daɗi ba. Ka gani, saboda cewa ya shiga cikakken mu'mini in ji umarnin Allah ne shi. Amma yanzu kafiri sallah kwai sallah yanzu ka ce mishi yayi zai ga aikin wahala ne, an ba shi wani babban aiki, haka zai tashi ko mun san ya alula wani ya zo ya ta wani kif kif kif, shi zai ga wannan aikin kai aikin wahala ne shi, shi kafiri kenan. Amma shi musulmi in aka ce ya je wai coci, sai ga wannan aikin an kaɓa mishi wani babban aiki ne, saboda tun kawai ka je tun da safa yamma sai ka ce wani mene shi ko me za ka ba shi, daga gaskiya shi ba zai iya wannan ba. In dai ya cika cikakken mu'minin, daga ko me za ka ba shi ba zai iya ba, saboda mene? Allah ya sauwaƙe mishi aikin da ya halicce sa domin sa. Shi ma kafiri aikin da yake gani ba zai ga wahalan shi ba, zai ta yi zai ta yi ko har dare zai kai tun da safe ba zai ga wahalan wani aikin ba, saboda Allah dan shi ya halicce sa. Ka gani, kowa Allah ya sauwaƙe mishi aikin da ya halicce shi domin wannan aikin. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sabon kenan, ya ce mishi to imanu fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wannan sabon. Saboda haka kowane aiki ne ka gani in dai kai mu'mini ne ba ka ji wahalar shi ba, tunda Allah dan shi ya halicce ka. Ka gani, wanda kuma kamar yadda mun lura za mu ga cewa ya faru wata rana a wani asibiti, duk da dai ban san ingancin labarin ba, ya zo cewa wani musulmi wanda wannan asibitin shi sukan ɗau musulmi sukan ɗau kafiri, kiristan kenan. To sai aka haɗa musulmi kuma da kafiri a ɗaki ɗaya. To da aka haɗa su a ɗaki ɗaya, shi wannan musulman kowanne a cikinsu yana hango mutuwa ne, mutuwa ce kawai. Sai ƴan uwan musulmai me za su yi? Za su bashi ne? Sai suka zo suna laƙana mishi kalmar la ilaha illallah, suna ce mishi kul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah, ka ce, ka ce. Musulman nan ya kasa. Kaga duk aikin nan da yake na alkhairi ana ganin shi a musulmi, Allah ya kaddara cewa ƙarshen shi ma'ana mutanen kirki ba ne, domin cewa ba farko ake kallo ba, ba tsakiya ake kallo ba, ƙarshen ka ake kallo. Ƙarshen ka aikin alkhairi za ka yi ko aikin 'yan wuta, ƙarshen ake duba. To saboda haka shi sai wannan musulmin kuma ƙarshen shi sai zamo kyakkyawa ba ce. Kaga ba farkon ake dubawa ba, da ayyukan dai na farko na dai musulmai to sai ba a duba shi ba, ƙarshen yanzu suke ta cewa ka ce, ka ce, ka ce, saboda sun san ƙarshen, domin sun san hadisin da manzon Allah ya ce cewa man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah yadkhul janna, cewa duk wanda ƙarshen maganan da ya faɗa a duniya la ilaha illallah ne, to wannan sai ya shiga aljanna. Ni kuma kai ya ma shiga. To sai suka yi ta ce mishi ce la ilaha illallah, suka dawo kai suna ta ma la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya kasa, kawai shi mutuwa yake hangowa. Shi wancan kafirin shi gashi duk fakon shi mai ake yi man da aikin banza ba abin da yake yi shi, amma kuma yanzu ya ƙarshen shi zamo, ƙarshen shi mutanen kirki ya zamo, shi sai kawai ya furta. Ka gani yanzu duk wayannan zunuban shi wannan kafirin ya kake tunanin shi kuma? To ka gani aljanna, saboda cewa shi ya furta, kuma yana furta sai Allah ya amsa ran shi. To ka gani, kaga cewa ya shiga aljanna tun da shi ya furta. Amma shi wancan mu'minin, shi wancan musulman, shi ko furtawa ya kasa, ko shi mutuwa yake hangowa. To kaga cewa Allah ya kaddara cewa farkon shi kyakkyawa zai zama, amma ko ƙarshen shi ba kyakkyawa ba ce. Shi wannan kafin Allah ya kaddara cewa farkon shi mummuna ce, amma ƙarshen shi kyakkyawa ce. Domin dama ƙarshen ake dubawa ba farko ba. Za ka ga mutum tun da farkon mutumin kirki a ƙarshe zama mutum banza. To ka gani ƙarshen ba ta dame shi ba, ta dame shi. Za ka ga mutum farkon shi aikin banza, a ƙarshe zama mutumin kirki. To ƙarshen ake dubawa ba farko ba. Saboda haka yin ƙoƙarin kai aikin alfasha abu ne wanda ba da kyau. Kawai kai ta aikin alkhairi, kar ka dinga tunanin kai wai ka je kai aikin alfasha baka sani ba. Kila yau za ka mutu ko yaushe za ka mutu baka sani ba. Saboda irin waɗannan tunanin kana tunanin kai fa dai ka je kai kaza.
Ƙila garin zuwa ka je ka yi, Allah ya amsa ranka, ka zamo cewa ka kuma shiga ɗan wuta. Saboda mene? Kai kana nufin ka je ka wani aikin banza ne. To kullum ka daina tunanin ko aikin alfasha, kullum tunanin aikin alkhairin ka za ka yi ta ta haka ke haka mutu, ba ka dinga tunanin wani kuma aikin alfasha ba. Domin haka ya taɓa faruwa da wasu mutane daga cikin Banu Isra'ila, wanda su waɗannan mutanen su biyu ne, abokai ne. Akwai musulmi mu'mini, akwai musulmi, akwai kuma fasiki. To su abokai ne su biyu. To wannan fasikin sai wannan muminin nan sai ga kai, shi in yana zoniya da wannan fasikin, muminin ne ga gaskiya ba zai iya ba, wannan fasikin zai takura mishi. Sai kawai ya yanke cewa shi ya je daji can saman dutse ta wutan Allah, ta wutan Allah, kawai abin da zai yi. A haka je tan dutse, ya ce ai abin da zai kawai su rabu. Ya ɗau hanya ya je can dutse ta wutan Allah, ina ta bautan Allah, yana bautan Allah, yana bautan Allah kullum. To wannan bautan Allah da yake yi kullum ɗin nan da ya gana bautan Allah kullum, in ya gama bautan Allah, abin da ya ɓata aikin shi sai ya dinga tunawa da wannan fasikin. Ya ce Allah sarki, shi wancan yana can yana ta fasikanci yana jin daɗi, ni kuma na zo na takura ma kaina dole sai na bautan Allah, in ji shi. To kaga wannan tunanin da yake yi sai zama kila ƙarshen shi sai irin aikin wannan fasikin kuma. Shi wancan fasikin sai ya gama fasikancin shi, sai zai ce Allah sarki, wane yana ta yana bautan Allah, mu kuma muna nan muna fasikanci. Haka kullum wani kowa yana tunawa da kowa. Sai wata rana shi wannan wanda ke bautan Allah yana daji, sai ya ce kai, gaskiya ya kamata ya zo ya ɗan ɗana ya ɗana wannan fasikancin ya ji ya ɗana. A kawai sai ɗau hanya wai sai ya je cikin mutane ɗan ɗana fasikanci ya dawo ya ci gaba da bautan Allah. Shi kuma wancan fasikin sai ya je yana so ya zo shi kuma su haɗe shi da ɗan uwan shi su ta bautan Allah. Yanzu ya yi gari ya je zai tuba, shi ma ya zama mai bautan Allah. To ka gani, kawai sai shi wancan mai bautan Allah shi kawai ya ɗau hanya zai je ya ɗanɗana fasikanci. Kaga tunanin nan nashi da yake tuna wancan yana yi, kawai sai ya ja shi kawai gwanda kawai shi ma ya je. Tunanin shi sai nuna mashi kawai ya je ne kawai ya huta. Kawai sai ya bi son zuciyar shi, kawai sai ya je. Shi kuma garin hanya wannan yana saukowa, wannan yana shirin hawa, sai dukansu dutse ya gangaro da su duka suka mutu. To kaga yanzu wane za a ce shi dan aljanna ne dan wuta? Ai Allah sai ce wannan fasikin me ya shi ya zo ya zama mutumin kirki, su haɗe su ci gaba da bautan Allah. Shi wannan mai bautan Allah mene niyyar shi ya dawo shi kuma ya fasikanci ne dan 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 ya koma. To ka gani, shi sai Allah ya ce a ɗauke shi a sha shi a wuta. Shi wannan fasikin kuma Allah ya ce a sa shi a aljanna, saboda cewa niyyar shi niyyar ya aikin mutanen kirki ne, bar wannan laifin da yake yi. Saboda haka tunani ko kana ganin ka je ka aikata wani aikin fasikancin zai fada maka, domin cewa baka san yaushe za ka mutu ba. Kila a yau ɗin da kake tunanin ka je, a yau ɗin kila za ka mutu. To shi ma ɗin mai tunanin shi ya nuna mishi ya je, kuma da ya je mene mutuwa yi, lokacin sa yayi. Ka gani, sai ka zo ka ce wai kai bari ka je ka ɗanɗana, wai ka ɗan ka dawo. Ka tsaya a yanda kake kawai, tun da kai dai baka yi sai ka ƙale shi can, sai ka ƙale shi ka ci gaba. In ka mutu hakan to kaga shikenan fa ka tsira. Amma an ga mutu kana wai tunanin kai bari ka je, baka san kila a ranar lokacin ka zai ba, kuma sai Allah ya ce a sa ka a wuta. To ka gani, ba a haka. Saboda haka duk abin da za ka yi, ka yi shi ne ba don wai komai ba, ka yi shi domin Allah. Kuma ka daina tunanin wai wani. In Allah ya kaddara cewa za a yi a bayyane, za a ganka ɗan aljanna, kuma sai ka yi hakan a ganka kuma ɗan aljanna. In Allah ya sa ƙarke kai mutum banza ne, sai aka zama kuma mutum banza. Domin kamar yadda ya faru wata rana, wani sahabi, wani mutum an je yaƙi. To wannan yaƙin da aka je, yaƙi da ya yi tsanani, yaƙi ya yi tsanani, kawai sahabbai sai suka hango can wani mutum kawai ya afka makafirai, yana kai kafirai ƙasa, yana saran kansu kawai. Sai suka yi mamaki, sai ga wancan shi mutum mai shi wane ne da yake ta kada kafirai. Sai suka zo suna ta kuranta shi a gaban manzon Allah. Kai ga kai ya Rasulullah, kaga da wancan mutumin ne? Sai manzon Allah ya ce ai huwa min ahlin nar. To yanzu dai a bayyane a idon mutane me suka ce?
Dan aljanna, saboda a bayyane dai aikin da suka yi ai za su ce dan aljanna. Sai suka ce ai ya Rasulullahi, wancan fa. Sai manzon Allah ce shi dan wuta ne. To me za su ce? Sai suka shiru ko suka shiru abun su, suka zo na suna ta kallon shi, su ga ce me zai sa a ce wai shi dan wuta kuma gashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka ƙara dawowa sabbai suka ce ya Rasulullahi, wancan mutumin fa wanda yake ta kashe kafirai. Manzon Allah ya ce huwa min ahlin nari, shi dan wuta ne. Su suna ganin da yake kada su ne a aiki da a bayyana za a ce mutumin kirki ne, kintiki kai su kasa, amma ashe dan wuta ne. Su dai sabbai suna kallon me zai faru. Ko ya ƙarke sai suka ga ana yaƙin nan aka ɗan sare shi, sai bai ji daɗin saran nan da aka mishi ba, sai ya furta kalmar radda ya kashe kanshi. To kaga a bayyane yanzu in ka gan shi zaka ce wannan mu'minin ku dan aljanna ne, saboda da yake yaƙi kawai ya afka kawai shi. Amma sabai suna sha dan aljanna, manzon Allah ce dan wuta ne. Kuma ƙarshe bai furta kalmar radda ba, ya furta kuma ƙarshe ma da kanshi ya kashe kanshi da kanshi, wanda ya kashe shi. Ka gani da ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa musu. Kuma hakan zai iya faruwa mutum a bayyane kaga kamar dan aljanna, amma ƙarshen shi kuma sai zama ba mutumin kirkin ba ne, mutum manzo ne. Kuma duka wannan abubuwan fa duk da rahaman Allah ne. Zai iya zama mutum ka gan shi ya mutu ma a bawan Allah, amma kuma fa ba aikin shi zai sa shi aljanna ba, rahaman Allah ne kawai. Tun kowa da rahaman Allah ake shigar da shi aljanna. Kakka wai kai ai kai bawan Allah ne, da ayyukanka da kake ne za su shigar da kai aljanna. In rahaman Allah ne. Domin cewa haka ya taɓa faruwa wani mutum, saboda ya mutumin ya kasance mai tsananin bautan Allah ne, yana bautan Allah, yana bautan Allah. Sai wata rana sai ya roƙi Allah ya ce ya Allah, Allah ka kashe ni ina mai maka sujjada. Sai Allah ya ce to shikenan ba matsala. To mutumin nan ku yana cikin sallah yana yin sujjada, Allah ya aiko mala'ika ya ansa ransa, aka ansa ransa haka a sujjada. Mutumin na ya mutu ya rasu ya gama aiki a sujjada. To mala'ika Jibril ya ce duk in zai zo gurin manzon Allah ya kawo mishi waki, sai ya ga wannan mutumin a sujjadan nan yadda yake. Kuma in zai koma Hausa sai ya ga mutumin nan dai a sujjada. Mala'ika Jibril ya ce manzon Allah ya karanta a lauhil mahfuz cewa wannan mutumin da ya mutu yana mai sujjada, wanda in zai hau sama yana ganin shi, in zai sauko yana ganin shi, wannan mutumin Allah ya karanta a lauhil mahfuz cewa in Allah ya ce a kai shi aljanna da rahama na, sai ce a Allah da aiki na dai. Shi yana ganin cewa tun da ai shi ya bauta Allah, ya bautan Allah, aikin shi tun da ya tsaye ta bautan Allah, aikin shi ai zai iya sa a kai shi aljanna. A rahaman Allah ne kawai za ta saka, dan aikin ka bai isa a ce wai kawai aikin ka ne za a saka aljanna shi ba. To sai wannan mutumin da ya ga haka sai ya tambayi manzon Allah, sai ya ce ah, mala'ika Jibril ya faɗa manzon Allah ya ce da ya ce a kai shi aljanna ne ai shi dan rahaman shi ne. Allah ya ce a kai shi da rahama na, sai ce Allah da dai aiki na, tunda na aiki na bi ka na bauta Allah. A sai Allah subhanahu wataala ce da aikin ka, a to a kawo shi wuta, a kai shi wuta. A sai ga cewa to shi ya aiki ya aiki, kuma yanzu sai Allah ya ce to an ji, yanzu idan nan naka kawai a haɗa shi da ayyukan da kai, wanne fi wani yawa, wanne zai rinjaya wani. Aka ɗauko kawai bai wanda Allah ya idan shi yadda zai gani ga nesa zai hango da idan nan kawai nashi. Aka ce yanzu a sa shi a sikela, a sa kuma duka ayyukan dai na bautan Allah, tunda dai an san ya bauta Allah, to duk wannan bautan Allah dai a haɗa da bautan Allah dai da kuma idan kawai da Allah ya bashi, bawan ido da Allah ya basa. Sai aka ga cewa ma ashe kai idan nan kawai na idan da Allah ya bashi ya rinjaye duka ayyukan shi. Sai ga na idan a ƙasa ya yi nauyi. Sai Allah ya ce to ka ce da ayyukanka kawai dai daga hamana ne. Sai Allah ya ce to tunda dai ya ce da ayyukansa ne to a kai shi wuta. Aikin shi bai kai ga har za a ce za a sa shi a aljanna ba, sai dai kawai ga rahaman Allah. Ya ce to Allah ya ji da rahaman ka ne. Sai Allah ya ce to a kai shi aljanna. To mala'ika Jibrilu shine karanta yadda zai faru da wannan mutumin a ranar alkiyama, ya karanta a lauhil mahfuz ya gani. Shi mala'ika Jibrilu kenan.
Faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. To saboda haka shi wannan mutumin shi ya sha aikin shi ne. Saboda haka duk abin da za ka yi ba aikin ka ba ne zai saka aljanna ba, kawai dai rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah nan za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala dama muna cikin bayani lokaci halinsa, amma kuma a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ce mana qul in kanat lakum ad-darul akhiratu min duni indillahi ala ghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-maut in kuntum sadiqin. Saboda ana nuna min lokaci, a nan za mu dakata da fatan Allah ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka ma iyayen da alkhairi. Allah ka saka ma malaman da alkhairi.
Akwai mai tambaya wai me yasa ake danganta mutum da mahaifinsa ba mahaifiyarsa ba?
To dai in mun zo gobe za mu ji bayani akan haka saboda lokaci ya ƙure. Kuma Allah ya saka ma iyayen da alkhairi, Allah ka saka ma malaman da alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mishi ƙayar gusun wacce tsawon kwana, Allah ƙara mishi lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Yasin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tsotsayi, asara, wa ba'i, jaza'i, talauci, faƙaru, kaidi, shari, makirci, hau, kunya da nashi na ban ji ba ban gani ba, kunyan mutum da aljan zahiri, shirin mutum da aljan, mutum da aljan zahiri da na baɗin idan manzon Allah. Allah tsare mu da shi bijahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-ma liqal khatim al-ma سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى الله محمد يا ربنا. الحمد لله.